Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labarin mutuwar wani mutum ya sa mutane zubar da hawaye. Wannan labari mai cike da alhini da za mu kawo muku a yanzu, labari ne na gaske, ba rubutaccen labari ba ne, ba kuma fim ba ne. Abu ne wanda ya faru a zahiri kuma a gaske, kuma shafin Double A Clothing su ne suka kawo wannan labarin, wanda al'umma da dama sun zubar da hawaye a dalilin labarin. Wannan labarin za mu maimaita, labari ne na gaske ba fim ba, wanda tabbas duk wanda ya saurara, ko da bai zubar da hawaye ba, to sai zuciyarsa ta karye, domin haƙiƙa akwai taɓa zuciya sosai a cikin wannan magana. Labarin da ya faru ne akan wani mutum magidanci, kuma labarin kamar yadda Double A Clothing suka wallafa ya fara ne kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalilin kuɗin haya. Ana ƙoƙarin rufe gidan shi saboda bai samu kuɗin haya ya biya ba. Sai ya nemi bashin kuɗi a hannun manajan kamfanin da yake aiki, bai samu ba. Ya tuntuɓi attajirin unguwarsu, nan ma bai samu ba. Sannan ya kira 'yan uwan shi a waya, nan ma bai dace ba. Sai ya yi wallafa a kan shafinsa na Facebook yana neman taimako. Amma iyaka abin da ya samu shine 2 likes da kuma 0 comments. Wato mutum biyu ne kacal suka danna masa like akan wannan wallafa da yi ta neman taimako. Wajen bayyana ra'ayoyi kuwa, wato comment, ko mutum ɗaya bai kula shi ba, ballantana har a bashi wata gudunmuwa. To daga nan dai a wallafar sai aka ci gaba da cewa sai ya tura saƙon karta kwana guda 120 ga abokanansa da suke cikin wayarsa. Yana neman su ranta mar ₦100,000. Abin haushi, mutane 10 ne kawai suka yi reply, wato suka bashi amsa a saƙon nasa. Mutum shida daga cikin 10n suka ce masa ba su da abin da za su bashi. Mutum ɗaya daga cikin huɗun ne kawai ya bashi ₦20,000, amma sauran sai uzuri suke badawa, ƙarshe ma suka daina ɗaukar wayarsa. A wallafar sai aka ci gaba da ba da labarin wannan bawan Allah cewa a hankali har lokaci ya yi, mai gidan haya ya kulle gidan, ya bar iyalin shi a ƙofar gidan tare da tarkacen kayansu. Ya shiga lungu da saƙo bai samu tallafi ba har dare ya yi, yana tafiya a cikin duhu yana neman mafita, sai ga babbar mota ta bi ta kan shi, nan take ya mutu. Washe gari sai labarin ya cika gari da labarin mutuwar shi. Abokan shi na Facebook mutum 2,220 suka wallafa labarin, suna jimamin mutuwar shi tare da faɗin kyawawan halayen shi. Mai gidan hayan da ya samu labari da gudu ya zo ya buɗe wa iyalan shi gidan, ya ce su shiga domin amsar ta'aziyya. Attajirin unguwarsu wanda ya hana shi bashin kuɗi, shi ma ya kwaso kayan abinci da kuɗin cefane ya ba wa iyalan mamacin, ya ce a dafa domin baƙi masu zuwa. Daga bisani sai aka fara shirye-shiryen binne shi, inda a nan take kwamiti na abokan shi suka tara kuɗi har ₦1,200,000 ta hanyar karo-karo domin ciyar da baƙin da za su zo daga wajaje daban-daban. Abokan wajen aikin shi su ma suka tara kuɗi har ₦300,000 domin karɓar rumfuna da kujeru da kuma sauran abubuwa. Daga nan sai masu wallafa labarin suka rufe wallafar da cewa, to wai duk menene wannan ɗin? Me yasa ba za ku taimaki mutum a lokacin da yake buƙatar taimako ba, har sai mai kasancewa ta kasance? Haka Musulunci ya ce, ko haka ‘yan uwantaka da zaman tare suka ce? Saboda irin wannan mugun halin namu, mutane har nawa suka rasa ransu, mata nawa suka zama zawarawa, ‘ya'ya nawa suka zama marayu, ‘yan mata nawa suka zama karuwai, mutanen kirki nawa suka faɗa ga halaka. Wallahi idan za mu canza mu canza tun kafin abin ya zagayo kanmu. Haƙiƙa wannan labari, labari ne mai taɓa zuciya, sannan kuma labari ne wanda ya faru a zahiri, ba fim ba ne, ba kuma rubutun littafi ba ne. Kuma wannan abin da kuka ji a cikin labarin nan, wallahi yana faruwa a gurare daban-daban. Kawai dai a duniyar nan ba komai ne idan ya faru ake sani ba. Ga kuma wata magana ta musamman wadda za mu ƙarƙare muku labarin da ita, da fatan za a saurare ta da kunnen basira, a kuma kalle ta da idon basira.
Saboda haka do Allah mu yi ƙoƙari mu gyara mu'amalan mu da Allah, mu gyara mu'amalan mu da mutane. Wallahi babu wata mu'amala da Allah da za su zama ta kyautata wanda mutum zai zama tsakaninsa da mutane babu kyakkyawan zamantakewa. Ya cutar da makwabcinsa a gida, ya cutar da makwabcinsa a kasuwa, ya zazzagi mutane, ya ci naman su, ya yi annamimanci.
Sannan wai yana sallah, yana azumi, yana ibada, don haka shi mai tsoron Allah ne. Wallahi wannan tsoron Allah ba za ta tsayu ba, ba za ta tawwama ba. Babu wannan. Wa iza hallatil hidayatu qalban nashidat fil ibadati al a'dha'u. Idan mutum shiryayye ne, to wallahi hatta a mu'amalarsa zaka gane mutumin kirki ne. Kuma manzon Allah ya gama magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahdukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Malamai da yawa sun yi magana suka ce a ƙarƙashin wannan hadisin, wallahi da mutane za su yi amfani da wannan hadisin kadai, da duk duniya kowa ya zauna lafiya, ba mai cutan wani, saboda shi ma ba so a cuce shi, ba mai yin zina da yar wani, saboda shi ma ba son a yi zina da yarsa, ba mai zagin wani, saboda shi ma ba so a zage shi, ba mai tona asirin wani, saboda shi ma yana son Allah ya rufa masa asiri, ba wanda zai ki kyautata wa mutane, sabila da shi ma yana son mutane su kyautata masa. Kana son a baka, kai ma ka ba wa mutane. Kana son a daraja ka, kai ma ka daraja mutane. Kana son a faɗi kyakkyawan magana a kanka, kai ma ka faɗi kyakkyawan magana a kan mutane. Masalun bi mislin, misali da misali, gwargwadon abin da ma'ana ka auna wa mutane da irin yadda kake so mutane su auna maka. Wannan shine alƙiyamul insaniya, wannan shine koyarwar manzon Allah. Wannan kuma bai takaita akan iya musulmi ba, har wanda ba musulmi ba ana kiran ka zuwa ga idan za ka yi mu'amala da shi to ka darje wajen kyakkyawan alaka. Menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Ittaqil maharima takun a'badan nas, warda bima qasama Allah laka takun agnan nas, wa ahsin ila jarika takun mu'minan, wa ahbib lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. In ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce abu guda biyar, abu guda huɗu, ka kiyaye abin da Allah ya hana, sai ka zamanto kai ne mafi ibada. Allah ya hana, na bari. Allah ya ce na yi. Ka yarda da abin da Allah ya baka, sai ka zama mafi wadata. Ka kyautata wa makwabcinka, sai ka zama mumini. Ka so wa mutane abin da kake so ma kanka, sai ka zama musulmi. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idmanu li sittan admunu lakumul janna. Ku lamunce mun abu guda shida, ni kuma na muku alƙawari in kun lamunce mun zan lamunce muku aljanna. Sahabbai suka ce menene? Annabi ya ce isdaqu iza haddastum, in za ku yi magana ku yi gaskiya. Aufu iza wa'attum, ku cika alkawari in kun ɗauka. Wa addu iza atumintum, ku ba da amana idan an aminta da ku. Wahfazu aidikum, ku kiyaye hannayenku. Wa furujakum, ku kiyaye farjinku. Wa lisanakum, kuma ku kiyaye harcenku. Idan mutum ya kiyaye waɗannan abu guda shida, manzon Allah ya ce ni kuma na masa lamanan aljanna, na bashi aljanna, in ji manzon Allah. To wannan halaye da Allah kar mu zamo mahrumin daga kyawawan halaye, duk da cewa annasu ma'adin, mutane kamar ma'adani ne, kowa kullu ina'in yandahu bima fihi, kowane ƙwarya yana zubar da abin da yake cikinsa ne. Wani zaka ga ya tasirantu da ɗabi'un nagarta saboda iyayensa mutanen kirki ne. Wani kuma zaka ga sabila da daga yanda ya fito da ka ga ɗabi'un shi ba mai kyau ba ne, amma dole ya yi mujahada, ya yi ƙoƙarin ya yi faɗa da kansa domin ya ƙawwama kansa ya zamanto mutum mai kyau, kamar yadda Allah yake son ya gan shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son ya gan shi. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wasma'u, kuma ku ji abin da Allah yake faɗa muku. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin.